Tambaya abun karya sihiri, ko kuma iska yana jikinka, ko kuma a ce an jefe ka da sihiri, ko kuma kana ji ƙadangare yana motsi a jikinka, ko kana jin wani abu da yana motsi a jikinka, jikinka yana ɗaukan zafi. Duk inda ka je ka yi magani baya yiwuwa. Duk malamai sun ci kuɗinka, abu bai yi ba. Wanda yake da wannan matsalan, kaga akwai wannan yana amfani da maganin mayu. Yana yin magani akan mugun iskokai, yana yin magani akan mugun matsafa, yana yin magani akan mugun ido, yana magani akan mugun mutum. Wannan idan ka yi amfani da shi, mai gidan Allah ya so yarda, ko cinnaka da ƙyar zai iya cizon da yardan Allah. Wallah galiba ala amrihi, za a rubuta maka 11,000. Ka wanke ruwan rubutun wannan, kai dai ka gani za ka gane ‘ya'yan kabewa ne da igiyar da yake cikin kabewa. To ruwan rubutun ne wannan. Za ka haɗa da wannan, ba ka haɗa da wannan ba sai ka dama kamar yadda ake dama fura. Ka dama kamar yadda ake dama fura. Ba ka dama shi kamar yadda ake dama fura ba, sai ka cire kayan ka jikinka gaba ɗaya. Ana buƙatar wannan ka yi shi a secret da daddare. Sai ka shafa yadda ake shafa mai a jikin mutum. Ka shafa duka a jikinka, ka zauna ka bari ya bushe a jikinka. Idan ya bushe ƙararau, za ka nemi wani kujera ne mai tsayi, amma ba a bayan gida ba, sai ka zauna ka wanke jikinka. Idan ka zauna ka wanke jikinka, za ka zauna wurin har jikinka ya bushe ka sa kaya. Mai gida, daga mafarkinka a wannan daren ma za ka san Allah mai iko. Billahi lazi mutum bai taɓa ɗaukan wannan yayi ya ce ma bai yi ba. Karka ce na yi maka, kar ka kira ni waya akan wannan. Saboda yanzu wannan idan ka ce na haɗa ma, zan karɓi kuɗi da yawa wurinka. To ka bar kuɗinka a wurinka, ka ɗauki sirri kyauta ka yi wa kanka. Inda hannuna ne akwai tsada. Mai gida, don Allah idan mutum bai shirya ba, kar ya kira ni a waya. Ba na so, sai ka kawai don ma godiya wannan duk ka bari da lokacinsa. Yanzu muna kan aiki ne, aiki da wasa baya tafiya. Allah ya sa mu dace. Ga sirrin wannan yanzu, yanzu, yanzu wanda yake da kumburin ciki, ka ɓalla kaɗan kawai ka ci, ka haɗa da ruwa ka sha ka gani. A take zai sauka. Mai mugun basir, idan ka je ni don Allah ka gwada mai basir, mugun basir, basir da yake fitowa har yana yin tsiro. Ka ɗauki wannan ka kwaɓa da zuma kawai ka saka a auduga sai ka saka a bayanka. Minti 40 sai ka cire. Idan ya koma har abada ba zai sake fitowa. Ni ne na ga na yi ne na sani. Duk na cewa basir baya warkewa. Wannan tsiron kan in Allah da ya tafi, ya tafi. ‘Ya'yan wannan mallaka yana iya kama mutum gam. Ka gani? Shi yana son ka samu busasshen shi da yawa ko cikin hannu ɗaya ka daka. In ka daka, ka daka, ka daka yayi laushi. Shi mahaɗin shi kawai man shanu ne ɗanye wanda ba a narkar ba. To da shi ne za ka kwaɓa ‘ya'yan wannan. Ba ka kwaɓa da shi, kana so ka kama wani sai ka zuba man shafa ko turare. Idan za ku haɗu ko kuma kana so mai shi ya neme ka, sai ka ɗan kira sunan, ka faɗi uzurinka, ka tofa sai ka shafa a fuska. A fuska kawai ake sha. Na mallaka ne. Na mallaka ne mai ƙarfi. Mai gida, irin sirrikan nan sai dai ka ja bakin. Ba za ka ja bakin wani ba saboda me yasa? Hasada ne ya lulluɓe mutane da yawa.